Mun yi farin ciki sosai saboda an kawo mana ci gaba sosai. Mun samu ci gaba, an gyara mana asibiti, za mu kawo mara lafiya cikin jin daɗi, ba ƙyanƙyami, ba komai da komai.
So yanzu muka samu daɗin gwamnati gaskiya al'amari. Da can baya abubuwan da ke faruwa, wallahi can ba mu san ma me ake ba. So amma yanzu abubuwa gaskiya suna gudana yadda ya kamata.
A ƙoƙarinsa na samar da ayyukan raya ƙasa da al'ummar mazaɓarsa, ɗan majalisar dokoki ta jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Bakori ya gyara gami da ɗaga darajar asibitin mazaɓar Kakumi. A ziyarar gani da ido da tawagar kamfanin kafar sadarwar zamani ta Mobile Media Crew ta kai na duba ayyukan da Honorable Abdulrahman Ahmad Kandarawa ya aiwatar a ƙasa da shekara 2 a mazaɓunsa da yake wakilta, ya gyara gami da ɗaga darajar asibitin mazaɓar Kakumi wadda ta lalace a baya. A zantawar da tawagar ta yi da wasu daga cikin mazauna garin, sun shaida cewar a baya ba sa zuwa asibitin saboda yadda ta lalace, babu kulawa, wani lokaci ma babu malaman asibiti a ciki, wanda hakan yasa suke tafiya mai nisan zango kafin su je asibitin.
Irin abubuwan da ke faruwa a wannan asibiti, bakin gwargwado cikin tsakanin wannan shekaru da na ina wannan aiki, abubuwa suna gudana yadda ya kamata. So a can baya kafin wannan aiki mun samu ƙalubale gaskiya, saboda yawanci za ka ga cewar akwai lokacin da aka mai da asibitin ma a kusan shara, abubuwa ga su nan barkatai, ba tsari. So alhamdulillahi, amma yanzu abubuwa wallahi sai godiya, don mutane suna yabawa ƙwarai da gaske, musamman ma yawanci yanda aka gyara ward wards ga su nan. Yanzu kawai abubuwan da suka rage dama a kawo ainihin gadaje da katifu wanda za a riƙa kwantar da marasa lafiya. Dan yanzu haka dan dai saboda gyare-gyaren da ake, ana ɗan manage, ana kwantar da su a ɗan katifun da suka rage. So amma alhamdulillah, abubuwa gaskiya wannan gwamna da shi wannan ɗan majalisa namu, ba abin da za mu ce sai mu godiya, Allah saka masa alkhairi. So yanzu muka samu daɗin gwamnati gaskiya al'amari. Da can baya abubuwan da ke faruwa, wallahi can ba mu san ma me ake ba. So amma yanzu abubuwa gaskiya suna gudana yadda ya kamata. Kuma duk da yake dai akwai insecurity da muke fama da shi, saboda akwai mu muna kan boda ne, wato mun iyaka da ainihin Faskari, wanda muna kusa da daji inda barayin nan suke, kullum muna ta fama. So amma da lokacin kafin wannan za ga cewar daga Mununu, ɗan Marafa, ina ne, kusan nan ne hedikwata, ko ina za ka ga mabai, ina ne, ko ina za ka ga a nan kusan waɗansu akwai kai waɗanda ma suke zuwa da ƙanƙara su zo wannan asibiti, ba don komai ba saboda ainihin jajircewar ma'aikatan waɗanda abubuwa kuma sun yi karatun nan bakin gwargwado, kuma suna ba da abubuwan yadda ya kamata.
Gaskiya a baya mun sha wuya sosai saboda muna da marasa lafiya, saboda rashin asibiti wani lokacin ya mara lafiya ya jigata, ya sha wahala, ƙarshe sai dai mu ɗauke shi a je da shi wani wuri inda za mu kwantar da inda za a kawo mara lafiya babu, ba wanda za su kwanta, su kansu suna jin ba za su iya zuwa asibiti ba. Gaskiya mun yi farin ciki sosai saboda an kawo mana ci gaba sosai. Mun samu ci gaba, an gyara mana asibiti, za mu kawo mara lafiya cikin jin daɗi, ba ƙyanƙyami, ba komai da komai. Sannan kuma muna mai fatan alkhairi, muna sa Allah ya sa ya fi haka, muna son nan gaba ma mu samu ci gaban da ma ya fi haka, shi ma Allah ya ƙaro mai ci gaba.
Aikin gyaran asibitin ya shafi gina gidajen malaman lafiya, samar da gadajen kwanciya, kayan gwaje-gwaje, gina ɗakin karɓar haihuwa, magunguna gami da zagaye asibitin da samar da janareto. Ƙarshen rahoton kenan.